To Mr. Kudubi ba a yin komai dole sai da izinin shi Mr. Kudubi. Saboda haka mun sa wannan muryar, muna ci kuma gaba da sata don mutane su fahimci wane ne Kudubi a wajen waɗannan mutanen, me suke nufi da shi Kudubi idan sun faɗa. Bari mu ƙara dawo da muryar Malam Sani Halifa Zaria a ji abin da yake faɗa, waye.
Lokacin Sayyidatuna Fadima ita ce Qutbul Aqdabi. Ka san ma'anar Qutbul Aqdabi? Duk formulanin duniya da lahira yana wajen shi. Duk abin
To ka da Kudubi, don matsalar duniya da lahira tana wajen Kudubi. To daga ciki hatta mala'iku ba su da ikon yin tunani, ballantana gabansu su motsa, sai da izinin Kudubi. Tunda matsalar duniya da lahira tana hannun wa? Tana hannun Kudubi. Daga ciki kenan, barku ne.
Na Allah zai yi a bayan ƙasa, zai kira Qutbul Aqdabi a sirri ya ce, to zan saukar da alkhairi a bayan ƙasa. Wani lokaci ce zan saukar da sharri saboda an saba mini da yawa. Shi Qutbul Aqdabin nan zai tara duk waliyan duniya, irin makamin su shi Ibrahim da shi Tijani. Sai zai kara waliyan duniya gaba ɗaya, ce to gafa abin da Allah ya ce, an fa tokane shi da yawa. Zai kawo masiba, zai kawo masiba. A nan ne sai mu ce to mu roƙi Allah ya yaye mana. Allah yakan hau jalala ya ce naki yau na hau kujerar naki, ba zan yaye ba. To su waɗannan za su koma su yi ta addu'a, su kwashe zunubin da yawa, a yi ta zagin su, a yi ta cin mutuncin su. Su suke ɗauke bala'in ɗan ƙanƙanin ake sako mana muna wayo Allah, wayo Allah su.
Kadi su suke ɗauke bala'i. Eh, wannan kai sai an faɗa maka cewa magana ce da ta ci karo da ayoyin Ƙur'ani da hadisan manzan Allah. Eh, Allah fa ce ya qul man yunajjikum min dhulumatil barri wal bahri tad'unahu tadarruan wa khufiya. Wa yake yayi muku bala'i a tudu da teku? Shi yasa ma Allah madaukakin sarki ya ce in aka kira shi sai ya ga dama sannan sai yayi. Eh, haka Allah subhanahu wata'ala yake faɗa. Yanzu ka ce kana neman wannan abin a ingantaccen hadisi, a sunnar Annabi, kuma akan fahimtar magabata, aiki ya ga mutum. Saboda haka ku daina damuwa da zagin mutane. Duk zagin da za a yi ma Ahli Sunna a nan ƙasa sai dai a maimaita. Wanda ya san inda aka taso ya sani. An yi lokacin da unguwa kamar wannan duk girmanta sai ka zo ka samu ba za ka taɓa samun Ahli Sunna ko ɗaya ba. Ne da ƙauyen ma a garinmu, ni na san lokacin da duk girman garin mutum ɗaya ne Ahli Sunna. Wallahi ni na san lokacin mutum ɗaya. Ba waƙoƙin banzan da ba a yi ba, ɗan izala mugun bawa, jakin banza la'anan ne. A ce sun sai nono sun ba iyayensu a madadin kaza, a ce sun yi kaza. A ce in an binne ɗan izala da an watse, in ka je kabarin shi in ka tona jaki za ka gani. Duk wannan shegantaka an yi taron ƙasa. Kuma ba na tsammanin har Allah ya naɗe ƙasa da wanda ke bayan ta, inda a Najeriya ne. Da wuya a yi wani mutum wanda zai dinga tara mutane saboda yana zagin Ahlus Sunna irin yadda Malam Bakwana yi. Wanda suke tasowa ba za su sani ba, amma masu shekaru waɗannan dattijan sun san Malam Bakwana a nan garin. Ka je ka binciki tarihin Malam Bakwana, duk unguwar da aka ce maka Malam Bakwana zai wa'azi. Eh, roka roka ake, tirela tirela, tan tebur tan tebur ake zuwa, saboda kawai zai zage yin izala. Eh, amma ka allam ta gana bil amsi yayi ya tafi ya wuce ko to.
Suka kwashe sauran. Shi yasa Annabi ke cewa al-anbiya wa shaddu bala'an summa al-amsalu fal amsalu fal amsalu. Sai da na Fadima idan ta riƙe wannan matsayi har sai da ta bar duniya, sannan sai na Abakar aka hada masa gaba ɗaya.
To kun ji, wannan shine kuɗi. Duk bala, duk problem ɗin duniya da na lahira yana hannun kuɗi, shi ke abin nan.
Wancan satin da ya wuce, a wannan shine na so in kunna, ban gani ba. Bari ku ji wannan abin.
Na je gurin na yi ziyara, kad zakartu Muhammadan, na je na yi zikiri, na yi salatin manzon Allah a wajen Kisra ɗin nan. Alhamdulillah, fa arraqani zikiri bi Bagdada aiban. Shikenan sai an bato na ga manzon Allah, sai ana ni bacci bi Bagdada, a Bagdada. Na je Bagdada ma, na je na ziyarci Sidi Abdul Qadir, ya zo ya ziyarce ni, mun hira da shi, ya yi mubaya da ni a cikin mu'amalan mu ta sufaye, inji manyan malamai. Sani Awwal ya faɗi wannan magana. Saboda haka Shehu Ibrahim da ya je kabarin Sidi Abdul Qadir, magana suka yi, suka yi hira, suka tattauna a cikin Allah. Wannan karama ce daga cikin karamomin waliyan Allah wadda take tsakanin su.
زوابي سلمان وقال له وقال
Wanda yana cikin karama Shehu Ibrahim, ya je Bagadaza, Shehu Abdulkadir Jilani yana cikin kabari, suka yi fira, shi yana waje. Algata malam, shi yana ciki, shi yana waje, suka yi fira. Eh, aka yi fira irin tasu ta manyan mutane. To yanzu kwanan nan akwai wata fira ma da naga Shehu Mansur yana faɗar an yi. Dama ni na taɓa karanta ta cikin filiya da tafsir cewa an tara dukkan annabawa akan wannan mutumin, wa yake da suna Ibn al-Arabi, akan Hallaju. To bari ku ji ita kanta firar da aka ce an yi fira da Hallaju ko annaba. Sai wasu a ce maka an yi taro, ka rasa sanin ina aka yi taron nan. Eh, haka kawai malam sai gari ya waye wani ya ce maka an yi taro, ka rasa sanin ina aka taru aka yi wannan taron. To bari za ku ji yana faɗa cewa an yi taro a wani guri. To a taron da aka haɗu da shi.
Zan ba da wata hikaya in kulle. In mutum ya ga zai ci gaba da yin abin da ya ga dama, ya ci gaba, ba matsala. Wannan ma shi ya kawo shi. Akwai wani babban wali, yana daga cikin barazih, ana kiransa
To akwai wani babban wali yana cikin barazi. Kun san mukami ne na sufanci, akwai albarzaku, to jam'insa shine barazi. To shi wannan waliyin yana cikin baraziku. Baraziku, to a baraziku, albarzaku, to baraziku. To bari mu ji.
Shekul Akbar Ibn Arabi Al-Hatimi shi ne ya gani a cikin wani mashhadi babba. A cikin wannan mashhadi ya ga an tara jama'ar annabawa baki ɗayansu, ba a rage kowa ba.
Da kun ga ya gani a cikin wani mashhadi babba, ba fa a mafarki ba fa, wani wajen taro ne a nan duniyar can tasu inda za a tare da annaba a wani taro, su kaɗai suka san gurin. Eh? A zo ana ce maka wai Shehu Ibrahim ya yi wata tafiya a wata duniya tsakanin shafa'i da wuturi shekara ta miliyan 3, saboda Allah fa. To bari mu je shi barazi me yayi.
Amma abin mamaki, ya ce wallahi da ya ga mashhadin, kowa a zaune a ƙasa, sai kujera ɗaya, kujera kuma doguwa, an kafa kubba koriya a kanta. Ya ce amma mai kujerar bai fito ba, kowa ya zauna yana jira. Ya ce da ya zo wurin sai ya zauna yana kallo, yana kallo, yana kallo, yana kallo, shi ta subhanallah, subhanallah, Ibrahim Khalilullah, Musa Khalilullah, Isa Ruhullah, Nuhu Najiyullah, dukkan su a zaune a ƙasa. Wannan kujerar shugaba ne zai zauna ta babban magana. Yana wannan, yana wannan, ya ce kawai sai ji an taɓa shi, yana wai ga sai gashi Annabi Hudu alaihi salam. Sai ce da Allah.
Wala wala, wai cikin wani mashadi fa. Alga ta malam, dama ciwo aka yi a mafarki ne. To ka gana da sauƙi ko? To a cikin wani mashadi ne a fa wannan wata duniya ce ta daban. Duk annabawan Allah an tara su, ya ga Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim.
To yana shi Ibn al-Arabi, tunda albarzaku ne, a Shekul Akbar, yana cikin Brazil. Kawai sai ya ji an taɓa shi, yana waiga wai sai ya ga Annabi Hudu. Annabi Hudu ha. To bari mu ji. Eh? Bari mu ji.
Me ake yi ne a nan? Sai cawo kai ba ma gayyace ka ba kenan ka zo. Kai ba ma gayyace ka ba kenan ka zo. Ce wallahi na zo ne in gaida shugaba. Sai aka ce ma yana taro shi ne. Yace nan da na gani ba wani mahalukin ba annabi ba. Yace duka annabawa ne. Yace tunanin ko aka sai ce ai haka za a yi ko a kiyama. Ai ba wani in yana.
To kaga za a yi ƙoƙarin a nuna girman annabi, amma akwai wani abu da ake so. Kaga an ce a taron duk annabawa ne kaɗai, amma ya aka yi Ibn al-Arabi shi ya je wajen? Har ya zamanto ma Annabi Hudu shi bai ma san dalilin zuwan ba, amma shi Ibn al-Arabi ya san dalilin da yasa annabawan suka taru. Ya kai haka? Eh? Manya yasa duk wani mara gaskiya dole ahli sunna su faɗa da shi. Yawwa. Eh? To irin wannan in ba a gidan sufaye ba da ƴan shi'a, ina zaka je ka kwaso wannan tatsuniyar ka tawo da mutane addini kuma ta zama karɓaɓɓiya? Ina zai yi? To bari ku
Ba wanda ya siya kujera wallahi. Mu ne muke jin labari a ce annabuwa ne, annabuwa ne, annabuwa ka bari a duk sahabbai za su koma Allah. Ba wani annabi ko ɗaya yana fa kullu kabirin indahu la sayyidu fala ba'u qurran lil amin banu. Duk wanda ka gane cewa baba baba baba, annabi ne nan, ko Adamu ne annabi ne nan ba zai amsa baba ba.
Duk kuma wanda ka taɓa ya baka hujja, maimakon ya kawo hujja daga littafin Allah ko sunnan manzon Allah, sai ya ja maka baitin shehin shi. A to baitin shehin ka hujja ce in ba ya gina shi akan dalili na Qur'ani da sunna ba? Duk wanda ka taba a cikin su ya ka hujja, kawai sai ya ja maka baiti, sai ce shehu ya ce, sai ya ja maka baiti. Eh, baitin da shehun ka ya faɗa in ba iktibasan sa ba ƙarƙashin littafin Allah da sunnan manzon Allah, maganar sa maganar banza ce. Eh, a babin da ake so a kara addini. To bari mu ci gaba da jin shi kuma.
Balle wani baka ji lokacin da ya zo gaida sai da Amina ba, da ta ɗauki cikin annabi sallallahu alaihi wasallam, ai ya zo gaishe ta, ta ce wane ne kai? Ya ce ana Adamu Abul Bashar. Ta ce au, dama kai ne babanmu? Ya ce a da ba, a da ba, a da ne nake babanku, amma yanzu kan ga babanmu na gida ɗauke da shi.
To wai kun ji mahaifiyar annabi wai sanda take ɗauke da cikin manzon Allah, wai annabi Adam ya zo gaida ita. Ka yi magana ka ce wannan ƙarya ne, a ce maka maƙiyin annabi. Ka yi shuru kuma a raɓawa annabi ƙarya. Dan Allah yanzu wannan sai an ce maka wannan ƙissar mahaifiyar annabi tana da ciki, wai annabi Adam ya zo gaida ita. Wai har yi magana a kai ne baban kowa da kowa, wai annabi Adam ya ce a da ba. Ai yanzu ga baban kowa da kowa nan shi. Har a alkiyama idan za a je neman ceto, abin da za a faɗa wa annabi Adamu a gaban Allah, anta abul bashar. Cikin ababe biyar da za a faɗa na daraja a kan shi. Eh, khalaqaka Allah, Allah ya halicce ka da hannunsa, ya zaunar da kai aljannarsa, kai ne baban kowa da kowa. Inda ba haka ba ne to da ba za a faɗi wannan ko a alkiyama ba. To yanzu ka ce wannan maganan ƙarya ce, su maka sharri, su maka ƙage, su ce ka zagi annabi. Ba haka suke yi ba? Haka suke yi. Kuma ka yi shiru a raɓawa annabi ƙarya. Haka fa ake yi fa. To ai wannan na san.
Ƙarshe abin da ya faru, sai ya ce to me ya faru? Sai ya ce masa sun taru ne su nema wa Hallajin mahabbati ceto, Mansurul Hallaj. Mansurul Hallaj ya ce ƙwarai. Ya ce me yayi? Ya ce wallahi tunani yayi akan shugaba, wannan tunanin.
To wai fa duk wannan taron da annaba suka yi fa, da su annabi Hudu da duk annabawan da ka sani, wani sun tare ne wai za a neman Mansurul Hallaj, Hallaju, wanda ko littafin Sharif Saleh ina da shi ya tabbatar da cewa Hallaji yana cikin sufaye waɗanda suke gulatu.
A daidai lokacin da in kana karanta tafsirin Shehu Ibrahim da ka gani yana kawo innan isusun na maganan Hallaji. Ke sa wancan mutumin na Abuja, ina so Allah ya bani sa'a shi wata rana in ritsa shi akan wani platform. Wallahi za ku ga yadda za mu ɗauki ba daɗi da shi. Shi yasa ai za ku ga galibi duk da yake sun san ba gaskiya suke ba, maƙaryata ne, matsorata ne. Kowa yana jin tsoron platform ɗin da ya san zai faɗa a faɗa don ya kare aƙidar shi, ba mai zuwa. Ba mai zuwa. Bari mu ci gaba da yin shi ku duk tatsuniyar da zai
Martaba sai martaba ta taɓa shi. Tunani ba wai ya furta ba. Inda za ka san akwai bambanci tsakanin keɓantattu da gama garin mutane. Yanzu gama gari ba ya furta ba. Ka ga ai ba wani abu ko? Kuma yana ta abubuwan shi ko? Ya ci nama, ya sha madara, ya ɗauka ba komai ko? Ba zai gane akwai komai ba sai wani lokaci. Shi Allah ya hukuncin sa. Ya ce me ya faru? Sai ya ce masa ai Hallaju yana karatun hadisi, sai ya karanta wani hadisi, shafa'ati li ahli kaba'ir min ummati, cetona na keɓance shi ga ma'abota babban zunubi a cikin al'ummata. Sai Allah ya ce kai kai, al-Mustafa sallallahu alaihi wasallama qadaruhu ajallu min himmatihi. Kaji laifin al-Mustafa sallallahu alaihi wasallama qadaruhu ajallu min himmatihi. Mu a wurin wannan ai yabo ne ko ba yabo ba? Kaza abin da ya ce, wai da ya karanta hadisin ya ji annabi ya ce ceto na na keɓance shi ga ma'abota manyan zunubi daga cikin al'umma na, sai ya ce kai lallai wato girman matsayin annabi ya fi ƙarfin himmashi. Girman matsayin annabi ya fi ƙarfin himmashi. Li'annahu law ta'allaqa himmatuhu bi shafa'ati li jami'i ummati lakana zalika. Yace wallahi da himmar annabi ta karkata tara ta ga ceton kowa, wallahi da sai ya samu. Ka ji abin da ya faɗa. Yana faɗa sai annabi ya bayyana a gaban shi. Ce ni ke ce labbai ko annabi ce zauna. Ya ce tambaya ka zan yi, kai ba majzubi ne, arifi ko kai arifi ko? To bari in tambaye ka cikin sha'anin ma'arifa.
Kun ji shi Hallajul Mansur yana faɗa haka sai annabi ya bayyana a gaban shi. Sun mai da bayyana annabi, me ma zan kira shi, ya zama abin wasa a gurinsu. Duk wanda ya motsa sai ya ce annabi ya
Nahnu ma'ashar arifi, mu jama'ar masana Allah, haka annabi ce, nahnu ma'ashar arifi na'taqidu anna al-abda idza fani fi zati Allah kana al-haqqu huwa lisanuhu alladhi yatakallamu bihi. Ko ba haka muke cewa ba?
To kaga daga nan aqida wahdatul wujud ta fito. Idan ba yayi fana'i cikin Allah, da lokacin da zai yi magana ba shi yake ba, Allah ne ke magana. Aqidan wahdatul wujud ta fito. Bari mu je.
Cewa mu jama'ar masana Allah mun kudirce a zuciya cewa bawa in ya kare a cikin zatin Allah, to daga wannan lokaci in yi magana Allah ne ke magana a harshen shi. Sai ce ƙwarai kuwa. Sai ce to fa ma zambi fi kalami na dala haqqu bihi ala lisani. Haba Allah ce ya za ka zama mahjubi? Me ya laifi na a cikin maganar da ba ni ne ba, Allah ne yi ta kan harshe na? Sai fashe da kuka.
Ka gani meye laifinsa cikin maganar da ba shi ba, Allah ne ya yi ta harshen shi? Eh, maganar aqidan kowa Allah ne, kowa Allah. Eh, wanda suka zo suka haddasa aqidar kowa Allah ne a ƙasa, amma fa ba su haddasa fitina a ƙasa ba. Ba fitinannu ba ne. Eh, ba fitinannu ba ne.
Ya ce na tuba. Sai ce tuban ka bata karbu ba, sai takobin shari'a ta ta hau wuyanka. Da Allah ka jira. Kar ka ɗauka wai jama'a ya tara ke bari. Salati ma yake bugawa tukun. Ana cikin annabin ne sai wannan hadisin ya faɗo, shafa'ati li ahli kaba'ir min ummati, sai wannan kha'in sai ya fito, sai aka mai hukunci da kisa. Don haka ɗan uwa, don Allah mai hata, Allah ya taimake mu, Allah ya kiyaye mu. Samari, mu yi karatu, mu yi sana'a, mu yi ibada, mu taimaki iyayenmu.
To kaji ɗaya daga ciki irin waɗannan tatsuniyoyi To dama tun da ya ce wani mashhadi, to yau mun sha faɗa, yau Alhamis, daren Juma'a. To a ƙa'idarsa Annabi yana karatu a wani guri a yau ɗin nan. A irin mashhadin ne can su Hallaji suke bayyana da su Ibn al-Arabi da annabawa a tare, haddasa Annabi Hudu a wajen. Allah ya kiyaye. Al-fasl al-khamis ashara: law zala qutb al-aqtab, inda qutb al-aqtab zai gushi, lasara al-wujud kulluhu adaman, da duk abin da yake samamme ya dawo babu shi. Wa min akadhibihi, kaga wancan na farkon yana cikin Jawahirul Ma'ani alladhi bihamishihi Kitabur Rima, nuskatu al-Maktabati ash-Sha'biyya, al-bab al-khamis fi dhikr ajwibatihi, al-fasl al-thalith fi al-isharat al-ulawiyya, juz'i na 2, shafi na 89. Wa Jawahirul Ma'ani alladhi yalihi Kitabur Rima, ishraf Maktabat al-Buhus wad Dirasat, juz'i na 2, shafi 157. Wa Jawahirul Ma'ani tahqiq al-Imam Ash-Shaykh Tijani Aliyu Sisi, juz'i na 2, shafi na 100 da ainihin wato 50. To daga cikin ƙarerayin wa qa'idihil kufriya, da aqidojin da in ka riƙe su za su kai ka zuwa ga kafirci, qauluhu, maganarsa, an qaulihi ta'ala, dangane da faɗin Allah ta'ala da ya ce wa hamala hal insanu, dan adam sai ya ɗauke ta. Wannan mun san maganar amana ake. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Wa huwa al-insanu al-kamilu. Wa hamalaha al-insanu, dan adam da ya ɗauke ta, kaga a gaba Allah ya siffanta shi da cewa innahu kana zaluman jahula. Duk inda kaga dama duniya ta lalace, ta ƙi zaman lafiya, ko zalunci ya lalata ka ko jahilci, ko duka guda biyun su haɗu, da zalunci da jahilci. Ɗazu akwai wani bawan Allah ana ce masa eh Raban Kana, wasu sun turo min bidiyon shi kamar mai minti 13 haka, da kuma wani bidiyo da na ga wani ya turo min. Abin da muke faɗa wa mutane yana nan yana bayyana yanzu. To ana cikin wannan sai gashi mai ɗungurungun. Yanzu su Trump da suka ce za su kawo yaƙi, ba natija ba ne na cewa sai an yaƙi. Shekara sama da ɗaya muka ɗauka muna maganan matsalolin ƙasar nan, a bi hanya ta zaunawa ta sasanci a warware su. Mutane na cewa sai an yaƙi. Ba ka kai ba? Eh? To yanzu ai yaƙin da su Trump za su tawo ai natija ne na yaƙin da mutanen mu suka ce sai an yi. Wanda inda an zauna an gano inda matsalolin suke, an kai ƙarshen su, an gyara, ƙasar ta samu sauƙi ta hanyar insecurity. Dan Allah suna da iko yanzu su ce da sunan insecurity za su shigo ƙasar? Abin da muka ta yi kenan. Ka gani? To sai gashi abin da muka faɗa na zalunci yana fara. Ko ɗazu na ga an je an ƙona gidan wani mutumin, yana rayuwa da su, sun san shi, sun san sana'ar shi, sun san kasuwancin da yake yi, amma rana ɗaya suka je suka babbake gidan shi da dukiyar shi da komai. Yau da tashin hankalin da ya shiga ana riƙe shi yana faɗuwa. Kuma Bafulatani ne suka yi ma haka. Mun yi magana mun ci daga cikin asasin abin da ya haifar da matsalar nan akwai zalunci a ciki. Wasu mutane maƙiya Allah sun ce a'a, ƙarya ne, ba abin.